Yahdil qaumal kafirin. Lalle Allah bai shiryar da mutane kafirai. Yana iya kai ka ga kafirci ka ɗauka cewa annabi bai isar da wannan saƙon ba. Shi yasa Anas dan Malik, wato shi yasa Imamu Malik dan Anas yake ainihin cewa man ibtada fil Islami bid'atan yara annaha hasana faqad za'ama anna Muhammadan qad khana risala. Duk wanda ya kirkiro bid'a cikin addinin musulunci ko yana ganin tana da kyau, to wannan yana raya annabi ya ɓoye manzanci ne. Annabi bai faɗa ba sai kai ka gano. Who are you? To sai mu tambaye ka mu ce annabi ya san da wannan? In ka ce eh ya sani, mu ce kenan ya ɓoye bai faɗa ba kaulasan. To tana yiwa kana da wayo ka ce to bari in zagayo, a bai sani ba, bai sani ba, bai sani ba. Dan kan mu ce annabi ya ɓoye, sai mu ce to bai sani ba, ka ce eh, mu ce to fa kenan yanzu kai abin da kai ga mana kafi annabi ilimi, kafi annabi karatu, kafi annabi sanin hanyar da za a bi a je wajen Allah. Kaulasan ya ƙara dawa ko bai ƙara dawa ba? Ɗan ƙarami ƙarami ko kwantarere? An gane me ake cewa sunna? Aikin annabi sunna fi'iliya, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunna ƙauliya, a yi a gabansa bai hana ba sunna ta ƙaririya. Wannan shi ake cewa sunna. To ita sunna ita ma Allah ne ya ce mu riƙe ta? Eh, Allah ne ya ce duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi mu bi shi, mu riƙe, kuma mu koyi da shi, mu masa biyayya, mu masa da'a. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Ya ayyuhal ladzina amanu adiullaha.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تبطلوا
Wala tawallaw anhu wa antum tasma'un.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Ya ayyuhal ladzina amanu adiullaha wa adi'u ar-rasula.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Innama kana qaulal mu'minina.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Me suke cewa? Wani certificate Allah ya ba su?
وأولئك هم المفلحون.
Wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi.
الله ورسوله ويخشى الله ويتقي فأولئك هم الفائزون.
Wa in tudi'uhu.
وإن تطيعوه تهتدوا. وما على الرسول إلا
Larabci wa ya kamata ya fi fahimtar littafi? Yanzu a rubuta littafi da Hausa, sai a samu inyamuri ko da ya zauna a Bauchi ya koyi Hausa, sai a ɗauko Bahaushe daga cikin birnin Kano daga Badala, a ba su littafin nan su karantawa, zai fi gane littafin. Wai wata kisa da ake bayarwa zamanin Aminu Kano, Allah ji kansa ya gafarta mashi, an samu wani kwara a Kano ya ji Hausa, har ana cewa wannan ba abin da bai sani ba, ko Bahaushe bai fi shi jin Hausa ba. Aminu Kano ya ce ku biya hankali, Hausa sai dan Hausa. Da aka matsa ya sa aka kira kwara. Kwara ya ce duk abin da aka faɗa da Hausa ka iya ka sani? Ya ce ƙwarai. Ya ce masa ha. Kwara ya yi shiru. Ya ce ha. Ya ce menene kuma ha? Ya ce baka san ha ba? Ya ce to ha ni ban taɓa jin ha ba. Aminu Kano ya ce to aje a kira masa yaro Bahaushe. Sai a kira yaro ƙarami da bai wuce shekara 7 ba, amma Bahaushe dan Bahaushe ya. Yana zuwa gaba Aminu Kano, kwara na tsanzaune na kallon ikon Allah. Aminu Kano ya ce wa yaro ha, sai yaro ya buɗe baki. Kenan menene ma'ana ha? Buɗe bakinka. Wannan kwara da ba Bahaushe ba ne ya gane? Wannan duk da yaro ƙarami ne da yake yaransa ne ya gane ko bai gane ba? Kenan wannan ya nuna larabci dole larabawa mu da muke koyan larabci su fi mu fahimta. Sahabban nan larabawa ne, to lalle ya kamata a ce sun fi mu ganewa.
Kenan in ina rigima da kai akan aya, sai in yi haƙuri da fassara ta, kai haƙuri da taka, sai mu ɗauki fassarar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane dalili na farko? Dalili na biyu, sahabban nan sun fi musa'ar malami. Wa ya karantar da su? Kai wa ya karantar da kai? Da Allah bari tambaye ka, da malaminka da annabi wa fi iya karantarwa? Wane ne professional teacher? To yanzu da wanda annabi ya karantar da wanda wani malami, Allah ya saka mai da alkhairi, ya yi bakin ƙoƙarinsa aka ɗan daddakila ya karantar da shi, wa zai fi ganewa? Ba ku gani ko neman aiki kuka je kuka yi, sai a kalli certificate ɗin a ga wace jami'a ka gama. Jami'a da aka san tafi professional lecturers, sai ka ga ana wawaka ana so a karɓa. Wanda aka gan shi ya fito daga wata jami'a ya jigari jigari, sai ga ana masa kallon hadarin kaza, ko da ko grade ɗin da ke certificate ɗin ku iri ɗaya ne. To balle almajiran jami'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, jami'ar da annabi ne vice chancellor. Kenan sahabbai sun fi mu fahimta ko ba su fi mu fahimta ba? Dalili na uku, sahabi shine ya kai matsayin da zai zo ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya, Allah da kansa ya ansa tambayar. Waye fatawar? Waye ansa tambayar? As-sahaba yas'alun wallahu subhanahu wa ta'ala yujib. Sahabbai suna tambaya, Allah da kanshi yana ansawa. Kai ana nan ma ba mu misali, yas'alunaka anil ahilla.
يسألونك عن الأهلة.
To yaya?
قل هي مواقيت للناس والحج.
Yas'alunaka anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر. قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Wa yas'alunaka ma za yunfiquna.
ويسألونك ماذا ينفقون. قل العفو.
Wa yas'alunaka anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى. قل إصلاح لهم خير.
Wa yas'alunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض. قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض.
Wa yastaftunaka fin nisa'i.
ويستفتونك في النساء.
Wa ke ansa fatawar?
قل الله يفتيكم فيهن.
Yastaftunaka qul illahu yuftikum fi kalala.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Yas'alunaka anil ahilla, su waye masu tambayar? Sai Allah ya ce wa annabi qul, ga ansar da zaka ba su, kace. Kenan waye ansa tambayar? Yas'alunaka anil khamri wal maisir, su wane nake tambaya kan giya da caca? Sai Allah ya ce qul fihi ma ismun kabir. Waye ba da ansar? Wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayar ka dangane da marayu. Su wa ke tambayar? Qul islahu lahum khair. Waye ansa tambayar? Wa yas'alunaka anil mahid, wane ne mai tambayar? Qul huwa aza. Waye ba da ansar? Wa yastaftunaka fin nisa'i, su wa ke fatawa akan lamuran mata? Qulillahu yuftikum, Allahu yuftikum, yuftikum fi. Allah da kansa yake an samu ku tambayar a cikin lamarin mata. Wa yastaftunaka fil kalala, suna tambayar ka dangane da rabon gado na kalala. Menene rabon gado na kalala? Shine mutumin da ya mutu bai bar asali ba, bai bar reshe ba, sai ya bar fika-fikai. Menene asalinka? Daga ina ka fito? Daga wajen iyayenka ko? Uwa da uba, to babu su, sun mutu. Menene reshe? Abin da ya fito daga jikinka. Menene ya fito daga jikinka? ‘Ya'ya, to babu su. Sai aka bar fikafikai. Su wane ne fikafikai? Su ne ‘yan uwa, yayu da kanne, su kaɗai suka saura. To ya za a raba gadon? Allah ce qulillahu yuftikum fil kalala. Allah da kansa yake baku ansa cikin lamarin kalala. Kenan wannan ya nuna sahabbai na yi wa annabi tambaya, Allah da kansa yana ansawa. Yanzu wanda zai zo ya fatawa, Allah ya sauko da aya ansa mashi, kana so ka ce iliminka da nashi, fahimtar ka da tashi, ganewarsa da taka ta zama daidai? Kenan ya kamata sahabbai su fi mu ganewa ko bai kamata su fi mu ganewa ba?
Abu na gaba, su abin da ya faru aka saukar da ayar a gabansu ya faru. A gaban wa ya faru? A gabansu ya faru. Abin da aka yi ayar ta sauka, su a gabansu abin ya faru, ayar ta sauka. Saboda haka shi practically ya san ma'anar ayar, kai kuma theory. Da wanda practical da theory, da wanda theory zalla ba practical, yaya wane ne zai fi ganewa? Kenan sahabbai za su fi mu gane Qur'ani ko ba za su fi mu gane Qur'ani ba? Kenan sahabbai za su fi mu gane Qur'ani mai girma da sunna ta Annabi Muhammad. Wannan ne dalilin da ya sa sai Allah Maɗaukakin sarki da ya saukar da Qur'ani, manzansa ya zo da sunna, sai ahlus sunna suka ce to mu yadda cewa a wajen fassara aya za mu yi koyi da sahabbai. Kuma ku lura, duk wanda ya ba fassara sahabbai a wajen fassara Qur'ani sai ya fada matsala. Ko bai fadawa matsala? Yana fadawa matsala. Yanzu ku ga yan bidiya da za su kare durƙuso, sai suka ja aya suka ce Allah ya ce iyayen za a gaida su a faɗi a durƙusa a gurfana. Muka ce me hujja? Suka ce ga aya, waqfid lahuma janaha zulli.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Allah ya ce waqfid lahuma janaha zulli minar rahama, ka shimfiɗa wa iyayenka fikafikai na tausayi, inji Allah. Sai suka ce to ai shimfiɗa fikafikai na tausayin nan shine ka gurfana. To aya aka ja aka yi me? To da aka bar fassarar sahabbai sai aka samu matsala. Ina aka samu matsala? Sai mu ce tambaya ta farko aka rama kalla, in dai fassarar kan nan daidai ce. To Qur'ani ya ce wa iza huyyitum bi tahiyyatin.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Allah ya ce wa iza huyyitum bi tahiyyatin, idan aka gaida ku da wata gaisuwa, aka gaishe ku da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, to ku mai da gaisuwar fiye da wacce aka yi muku. To nan ne za a yi ta. Idan na gaida kai, to kai za ka gaida ni kai fiye da yadda na yi. To yanzu wacce ayan gaisuwa shine a durƙusa. To sai ɗaya zo zai gaida baban shi sai durƙusa. Sai Allah ya ce to kai dattijo ka yi fiye da yadda yaron nan yayi. To ya dattijo zai yi? An samu matsala ko ba a samu matsala ba? Almajiri ya zo zai gaida malamin sa aka rama kalla sai ya gurfana. Allah ya ce to aka rama kalla ka tabbata kai fiye da yadda yi. Ya zai? Za ka gaida surukinka sai ka gurfana. Ashe ba ita ce fassarar ba. Me fassarar? In na zo na ce assalamu alaikum, na roƙa ma aminci, to kai ka roƙa min fiye da aminci. Sai ka ce wa alaikumus salam, yanzu ka roƙa ma aminci ka mai da gaisuwar. Sai ka ce wa rahmatullah, da rahamar Allah. Ka ƙara ko baka ƙara ba? Ka yi fiye da yadda ne ko baka yi ba? To sai na ce assalamu alaikum wa rahmatullah, na roƙa maka aminci, na roƙa maka rahama. To in ka zo sai ka fiye da nai, sai ka ce wa alaikumus salam, ka mai da ɗaya. Wa rahmatullah, ka mai da biyu. Sai ka ƙara ka ce wa barakatuhu, sai ka ƙara mun da albarka. Idan na zo na ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, to yanzu na ƙure malejin gaisuwa. Malejin gaisuwa na taka totir na kai shi kwano. To sai zama auru duha, sai ka maida mun daidai da yadda na maka. Sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba dora maka ce wa magafiratuhu wa jannatuhu wa ridnanuhu wa hurul ini wa wuldanu maka. Kun gane hatsarin barin fassarar magabata? Yanzu kaga sai kafa hujja sai ya fada hatsari. Ba wannan hatsarin kaɗai ya fada ba. Allah yana magana da Annabi Muhammad sai ya ce masa waqfid janahaka liman ittaba'aka.
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Allah ya ce ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mai imanin da ya bi ka to ka shimfiɗa masa fikafikanka. To yanzu an ce shimfiɗa fikafikai shine gurfanawa. Allah ya ce wa annabi ya shimfiɗa fikafikai ga duk mai imanin da ya bi shi. Kenan annabi ya haɗu da masu imani sai ya kaga, sai ya gurfana. Yanzu wannan fasara ta kama hankalinka? Me ka ya aka yi ka faɗa rikici ka bar fassarar ka yi ba ala fahimi salafi salih ba. Yanzu misali idan ka samu mutum yana ɗari ƙasa, in yana so ya kare ta sai ja aya. Akwai wanda ya ja aya ce in zala kuna ta magana menene menene, alhali babu ku a cikin Qur'ani, mu kuma akai mu akwai mu. Aka ce ina? Ya ce Allah ya ce wa Allah wistaqamu ala dariqati.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Ya ce Allah ya ce wa Allah wistaqamu ala dariqati, da za ku tsayu kan dariqa, la asqainakum ma'an gadaka, da mun shayar da ku ruwa mai yawa. Ya ce akwai inda Allah ya ce wa Allah wistaqamu ala izalati? Muka ce babu. Ya ce to ba gashi ba. Yanzu kun ga ya ja aya, amma dan Allah ya fassara ta bisa fassarar magabata. To da ya wannan mu kuma sai muka bashi ansa bisa irin karatun shi, domin za ka koya wa daƙiƙi karatu sai ka yi yadda daƙiƙai ke ganewa, in ba kai haka ba zai gane ba. Sai muka ce a to in haka ne mu ko mun ga inda Allah ya ce ɗariƙa hanyar zuwa jahannama ce. Ya ce a ina? Muka ce a Ƙur'anin. Ya ce wace aya? Muka ce Allah ya ce innal ladzina kafaru wa zalamu.
الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا.
To kai su. Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan ko baka jin larabci aka ji an ce illa ɗariƙa, illa ɗariƙa, illa ɗariƙa, illa ɗariƙa. Ba ni na faɗa ba, Allah rama ni jawaya. Sai ya ce a wannan ba ɗariƙa mu ake nufi ba. Na ce a gaskiya ka faɗa ba ɗariƙa ku bace, amma waccan ɗin ma ba ta ku ake nufi ba, waccan ɗin ma ba ta ku ake nufi ba. Kaga ya ja aya, amma da ya fassara ta ba fassarar magabata ba, ya fada cikin matsala ko bai fada cikin matsala ba? To akwai kuma wanda ya zo shi kuma zai kare maulidi, wani dan makwabci makwabci. Aka ce aka rama kalla, ina aka samu hujja? Ya ce ga aya na Qur'ani, Suratu Maryam, gaba ɗayan ta kan maulidi take magana. Ina ce gashi na Allah ya faɗa cikin Suratu Maryam, wa salamu alayya yawma wulidtu. Ba mu aya.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Ce to Allah ya ce wa salamu alayya yawma wulidtu. Ya ce daga naka samu mauludu, wuludtu mauludu, wuludtu mauludu, wuludtu mauludu. Sai muka ce mun ji mun aminci, sallam na jadalan, mun ji mun yadda, domin a samu ci gaba da bayani. Mun ji wannan ayar yawma wulidtu magana maulidi ne, amma maulidin nawa? Na Annabi Muhammadu ko Kirsimeti ta Annabi Isa? Wa salamu alayhi yawma wulidtu, wa ake magana? Haihuwa, haihuwa wa? Haihuwa Annabi Muhammadu ne ko haihuwa Annabi Isa? Ku bari Qur'ani ya warware mana matsala. Allah rama dan yi baya kaɗan ka ɗauko farkon magana. Qala inni Abdullahi.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Mu je gaba.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
وأوصاني بالصلاة؟
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Yayi gangara, mu je.
وبرا بوالدتي ولم يجعل لي جبارا شقيا.
Ka zo, mu je.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
To maulidin wa?
ذلك عيسى ابن مريم.
Ba su ji ba.
قول الحق الذي فيه يمترون.
Zalika, zalika wa?
ذلك عيسى ابن مريم.
Zalika Annabi Muhammadu.
ذلك عيسى ابن مريم.
Zalika wa, zalika wa?
ذلك عيسى ابن مريم.
Zalika wa, zalika wa?
ذلك عيسى ابن مريم. قول الحق الذي
Fihi yamtarun. Da Allah ya kawo ayar wa salamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubasu hayya, sai ya ce zalika wa? Zalika Isa. Lokaci a tashi haka, a ci gaba da wazi. Matasa, a ci gaba. Duk matashin da ya shirya ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah rama, ka lura da wani abu? Yawancin duk masu Allahu akbar ɗin goraye ne. Wato tun da shi goro ne bai da mata, a ita wa'azi har safe. To ba za a yi ta yin wa'azi har safe ba, nan za a tashi. Goro, ka koma kusa da tsohuwar katifarka. Mai mata ya je kusa da amarya ya taya ta yi wa Annabi Muhammadu salati. Subhanakallahumma wa bihamdika.